Mimbari na masallacin Dutsen Tanshi na babban malaminmu a Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addininmu na Islam, kuma a janibi mafi tsada shine janibin tauhidi, janibin kaɗai ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine farkon da'awar dukkan annabawan Allah, manzannin Allah, kuma shine farkon da'awar dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah zai hukunta lamarinsa. Muna wannan karatu mai albarka a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malami Ma'ali Sheikh Al-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yayi wa wannan mashhurin littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi mujaddidi, shine Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba, muna masu roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci. Amma kafin nan muna ƙara tunatarwa ga 'yan uwa, sawa'un waɗanda muke tare da su a nan a yanzu a cikin wannan masallaci da kuma waɗanda suke wajen masallaci, da waɗanda suke state ɗin nan, da kuma waɗanda suke wasu state state daban, da ma dai mutanen duniya baki ɗaya da suke tare da mu a cikin wannan darasi, cikin wannan karatu da muke gudanarwa da izinin Allah, da cewa mu ci gaba da addu'a na alkhairi ga babban malaminmu, jagoranmu akan karanta da tauhidi da sunna, shine Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tabati, Allah kuma ya ƙara masa haƙuri, Allah kuma ya sa ya ci wannan jarabawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarabce shi da ita. Kuma mu ma Allah ya sa mu ci jarrabawar, domin ba shi kaɗai aka jarraba ba, jarrabawar ta mu ce gaba ɗaya, ba iya mu waɗanda muke nan ba, har dukkan sauran masoyan tauhidi da sunna na duniya. Muna roƙon Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa, Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan lamari. Allah mai iko ne akan dukkan komai, babu abin da ke gagararsa, babu abin da ke fin ƙarfinsa, kuma komai a gurinsa ya sanya mai lokaci. Don haka mu ci gaba da addu'a dare da rana, safe da yamma, a cikin ƙiyamun laili, bayan karatun Alƙur'ani, bayan kiran sallah, da dai sauran muhimman lokuta da ake karɓan addu'o'i a cikinsu. Kuma mu yi addu'a muna masu yaƙinin cewa Allah zai karɓa mana. Kada wani ya ce to ai tuntuni muna ta addu'a amma har yanzu abin bai yi seti yadda ake so ba. A'a, in an karɓa maka addu'a ba lalle ne a yi maka wannan abin a wannan lokacin take ba. Dan Allah shi ya fi san, shi ne mafi sanin yaushe ne kuka fi bukatan aikin wannan addu'ar. La'alla ko kuna gani da sauri ne, Allah kuma shi a cikin iliminsa ya san in aka ɗaya jinkirinsa zai fi muku amfani. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadithi cewa yustajabu li ahadikum, za a Karɓa wa ɗayanku addu'arsa matukan bai yi gaggawa ba. Shine ka ce, ya manzan Allah, ya za a yi mutum ya yi gaggawa? Manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, shine mutum ya ce na yi addu'a, na yi addu'a, har yanzu ba a karɓa min ba. To mu insha Allah ba za mu zama cikin irin waɗannan mutane ba. Mu mun yarda, muna da yaƙinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'ar mu, don annabi ya ce mu roki Allah muna masu sakankancewa cewa Allah ya karɓa mana. Muna jiran samun sakamako gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mu sani kuma cewa hatta annabawan Allah, manzannin Allah da suka gabata, Allah ya jarabce su, kuma duk da kasancewarsu manya-manyan bayan Allah ne, da Allah zai iya hana kowane irin mutum ne ya taɓa su, sai Allah ya bari suka samu jarrabawar wannan abin ya shafe su. Don me? Don ya zama alkhairi gare su, don ya zama ɗaukaka gare su, don kuma ya zama musu ƙarin kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk abin da ya samu wani malami mai da'awa ko mai kira zuwa ga Allah na irin wannan jarrabawa ba shine farau ba. Annabawan Allah sun gabata da yawa, Allah ya bari aka shafe su da irin wannan don haka ɗin ya zama ɗaukaka gare su kuma ya zama martaba gare su. A ƙarshe kuma Allah ya ba su nasara. A ƙarshe Allah ya ba su nasara. Allah kuma ya ɗaukake su. Allah kuma ya darkaƙe dukkan waɗanda suka yi taron dangi a kansu. Saboda haka mu ci gaba da haƙuri ko mu ci gaba da addu'a. Taimakon Allah na zuwa. Kuma Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. Allahu akbar. Mu ma insha Allah nasrullahi qarib. Taimakon Allah na kusa. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Mu da ma tuntuni an karantar da mu wannan. Na'am, an karantar da mu wannan, kuma alhamdulillah mun ɗauki karantarwar, kuma insha Allah za mu ci gaba da ɗabbaka ta. Muna roƙon Allah kuma ya taimake mu akan ɗabbaka ta. Sannan kar ku damu da waɗanda suke fitowa suna farfaganda, suna faɗan wani abu na sa ransu. Kar ku damu da su, ku zubar da su a kwandon shara su ta yi. Dama Larabawa suka ce yawmun laka wa yawmun alaika, yawmun laka wa yawmun alaika. Wata ranan kai ne kake samun nasara a cikinta, wata ranan kuma a kanka ake. Kana afkawa cikin wani yanayi. Da haka duk wani wanda yake surutunsa da hayaniyarsa, ko rabu da shi, ko rabu da shi. Da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai yi maganinsa. Mu ga Allah muke kai kuka, ba ma kai kuka gurin kowa. Dama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kadai muke bautawa, kuma kai kadai muke neman taimakonka. Taimakonka shine taimako. Duk wani taimako da ba naka ba to shi shirme ne, amma taimakonka, duk wanda ya samu taimakonka ya samu taimako. Saboda haka mu Allah kai muke bukatan taimakonka. Allah, Allah ka taimake mu. Allahumma ansurna ala man zalamana, Allahumma ansurna ala man zalamana. Ya Allah, duk wanda ya zalunce mu, ka taimake mu akan sa. Allah, gare ka muke kai kuka, ba gurin kowa ba. Ya Allah, duk damuwar mu kai muke kaiwa. Ya Allah, duk kukan mu kai muke kaiwa. Ya Allah, dukkan wani Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai ne mai jujjuya shi, kai ne mai sarrafa shi, kai ne mai iko ta kowace fuska a kansa. Allah, ka isar mana sharrin masu sharri, da makircin masu makirci, da kaidin masu kaidi, Duk kuma waɗanda suke ƙoƙari don su rura wutan fitina, Allah ka san su, Allah ka san su, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk muna kai kukansu zuwa gare ka. Abin da za ka musu ya fi abin da za mu musu. Matakin da za ka ɗauka a kansu ya fi matakin da za mu ɗauka a kansu. Saboda haka babu wani matakin da za mu ɗauka a kansu, ya Allah mun bar maka, Allah ka ɗaukan mana mataki a kansu. Saboda haka ku yi haƙuri. Duk wani wanda ya fita na wata farfagandarsa, ku ƙyale shi ya ta yi, kar ku kula shi, don kula shi ma shi ke sa shi ya ji me, ya ji daɗi. Ku ta kai kukanku gurin Allah, ku ta kai ƙara gurin Allah, sa'annan kuma ku daidaita akan shari'a, sa'annan ku yi haƙuri. Kar ku yadda a same ku da hali da ba mai kyau ba, kuma kar ku yadda a same ku a cikin taron hayaniya ko taron tashin hankali ko taron farfaganda ko taron surutai. Mai hankali ai baya yawan surutu irin wannan. Saboda haka mun mai da lamari zuwa ga Allah, kuma insha Allah Allah zai kawo mana nasara. Alallahi tawakkalna, alallahi tawakkalna, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Ka komai yana da lokaci ba, komai yana da lokaci. Wallahi Allah duk wannan abin da ka ganin Allah ya riga ya saka masa lokaci, lokacin kawai ake jira. Saboda haka mu mun riƙe Allah, ba mu riƙe wani ba, mun kuma yarda da Allah ba da wani ba, mun kuma koma zuwa ga Allah ba ga wani ba, mun kuma kai kukanmu gurin Allah ba ga wani ba. Allah kuma shi muke roko ba wani ba, Allah shi muke neman agajinsa ba wani ba. Saboda haka bayan Allah a ko ina muke mu ci gaba da wannan addu'ar, muna roƙon Allah. Amma kullum abin da ke jan hankalinmu banda hayaniya. Na'am, ƴan uwanmu duka ba muke faɗa a ko ina kuke, ba wai iya nan kawai ba fa, ko ina kuke, banda wani zanga-zanga, banda surutai a shari'a, banda faɗe-faɗe na rashin kan gado. Ba ruwanku, ko masu tsari ne, ko kun samu karantarwa. Za a haɗa wanda ya samu karantarwa da wanda bai samu ba? Za a haɗa wanda aka ɗora shi akan sunna da wanda ba akan sunna aka ɗora shi ba? Ba za a taɓa haɗawa ba. Saboda haka alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ya ƙara mana haƙuri. Allah mun yi imani da ƙaddara. Dama zarin da muke karantawa kenan ko? Mun yi imani da ƙaddara. Allah ya riga ya ƙaddaro haka sai ya faru. Allah ya rubuta haka, ya ƙaddara, kuma shi ya san hikimar da ya sa ya ƙaddara. Shi ya san hikimar da ya sa ya ƙaddara, kuma ƙaddara wanda izinin Allah zai zama alkhairi. Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Insha Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Idan ba ku manta ba, muna nan ne a cikin babu ma ja a fillawi, babin da yake bayani akan hani da kuma narkon da ke kan wani abu na ƙaddaran Allah ya same ka kace da akai muke dama. A satin da ya gabata mun karanta ayar da Allah ke cewa ya quluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, abin da munafikai suka dinga faɗa a yaƙin Uhud sa'an da aka kashe wasu waɗanda suka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kashe su a yaƙi. Sai wasu munafukai da suka ƙi zuwa yaƙin suka dinga cewa ai da sun bi shawararmu da nazarinmu ne ko shawararmu aka nema mu ba za a fita yaƙin ba. Kuma shi ya sa ma mu shawarar da muka ba su kar su fita, su ƙi fita. Inda sun ƙi fita ɗin to da ba a kashe wasunsu ba. Inda sun ƙi fita kamar yadda muka ce musu kar su fita, suka ƙi bin shawarar mu, suka bi shawarar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa shawarar Annabi Muhammad kuma ba daidai ba ne, namu ne daidai. Inda sun bi shawarar mu da ba a kashe su ba. Kaga suna faɗan wannan ne don mu'arada da ƙaddaran Allah, don fito na fito da ƙaddaran Allah, don rashin yarda da ƙaddaran Allah. Inda har su masu yarda da ƙaddaran Allah ne, To sun san waɗannan mutane da suka fita aka kashe sannan Allah ya riga ya kaddara wannan ita ce hanyar tafiyar su, kuma Allah ya kaddara wannan ranar shine ranar mutuwarsu. Amma haga ina da ke munafukai ne waɗanda suka ɓoye kafirci a zukatansu suka bayyana imani a bakunansu. To shine a nan Allah ya ci gaba da ba da labarin su, ya ce alladhina qalu li ikhwanihim, wa'anda suka faɗa wa ƴan uwansu, suka faɗa ga suwaye? Ga ƴan uwansu. Wa qa'adu, alhali su sun zauna, suwaye? Su wa'annan munafukan sun zauna sun fita jihadi, ba a fita jihadi tare da su ba. Da aka je aka kashe ƴan uwansu da suka fita kuwa, sai suka dinga cewa ai law ata'una ma qutilu, inda sun mana da'a akan shawarar da muka ba su da ba a kashe su ba, inda sun bi shawarar mu cewa kar su fita su zauna tare da mu da ba a kashe su ba. Kaga wannan fito na fito ne da kaddaran Allah. Allah ya riga ya kaddara ranar ne ranar mutuwarsu, kuma ga hanyar mutuwarsu, kuma ga inda za su mutu. Sun je kuma an kashe su a sanadin da Allah ce za a kashe su, a kuma lokacin da Allah ya ce za a kashe su, a kuma gurin da Allah ya ce za a kashe su. Amma sai waɗannan maƙiya Allah ɗin suke cewa ai ƙin jin shawararsu da aka yi ne ya sa a kashe su, inda sun bi shawararsu da suna nan suna zaune da su da ba a kashe su ba. Kaga ya gwada kenan suna ganin akwai wani abun da zai sa ajalin mutum ya yi mai ya jinkirta, cewa inda ‘yan uwan sun musu da'a kenan da an ƙara ajalinsu, da aka nema ma'anarsa ai inda ‘yan uwan sun musu da'a da an ƙara mai ajalinsu da ba su mutu ba. Kuma walai yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa ajaluha, idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. In lokacin nan yayi sai an tafi, ba a ƙarawa, ba a jinkiri, ba a ragewa, ba a kuma ƙarawa. Saboda haka duk wanda kaga ya mutu, dama ranar ne ranar mutuwarsa. Ka san a janibin tauhidi fa da yawa mutane suna da matsala. Yanzu inda wani mutum zai je soja ko kuma zai tafi aikin soja, shi ga ubansa na hana shi. Wai ka san me yake jin tsoro? Wai kada kashe shi. Inda zai tafi sojan kuwa a kashe shi, sai uban ya ce to ai inda ya ji magana na da yanzu yana nan. Kaga shi ma yayi kama da wa'ancan. Inda bai tafi aikin soja nan ba da an kashe, da ba a kashe shi ba da yana nan yanzu. Kaga wannan wani ra'ayi ne ko wata fahimta ce ta jahilci, ta jahiliya. Jahilci ne ke kawo ta. Ajalin nan da aka riga aka saka masa, ko ya yi aikin soja ko bai yi aikin soja ba, sai ya tafi ta wannan ajalin. Ko ya je yaƙi ko bai je yaƙi ba, sai ya tafi ta wannan hanyar. Sa'an nan yanzu inda mutum zai je mota ta kare shi ya mutu, sai kana cewa ai ba don motar nan ta kashe shi ba da yanzu da wai mota ta masa gaggawa. Ko ba kai ke faɗa ba? Faɗa ta masa gaggawa, ɗan saurayi bai kai ko ina ba, amma ka gani mota ta masa gaggawa. Kaga wannan magana ne me? Magana ne na jahilci. Duk wanda yake da ilimi ba zai irin wannan maganar ba. Kai ka riga ka san kowa Allah ya aza mai lokacinsa, wannan lokacin zai tafi. In kaga ya mutu ta wata hanya, to ta wannan hanyar Allah ya rubuta mutuwansa, kuma a wannan lokacin Allah ya rubuta mutuwansa, ba zai ƙara ba. Na hasashen wasu kafirai kwanaki ta nake ji ko a wata kafa daga cikin kafafen yada labarai na duniya, waya ko wani hasashe wai kamar iskar gas da ake shaka ko menene da menene yakan iya sa wai mutum ya mutu kafin mutuwansa da shekara 4. Kaga fahimta ne irin na kafirai. Kai ka yarda da wannan magana? Wai shakar iskar gas ɗin nan Wai takan sa mutum ya mutu kafin lokacin ajalinsa. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Sai lokaci yayi, amma in lokaci bai yi ba, sai wani abu mafi haɗari ya faru da mutum kuma zai mutu ba. Ko kun taɓa jin kisar wani mutumin da ya taɓa faɗowa daga jirgin sama kuma ya rayu? Ko wani mutumin da ya taɓa kubutowa daga saman jirgin sama ya faɗo ƙasa kuma ya kuma rayu? Lokaci bai yi ba, lokaci bai yi ba. Saboda haka in ka ga abu ya faru da kai, dama Allah ya rubuta lokacin faruwar abin ne, ko mutuwa ne ko ba mutuwa ba. Wani abu ne ya same ka na kaddara, dama haka Allah ya rubuta wannan lokacin, kuma baka da wata dabara da zaka kauce, wallahi ba zaka iya ba, babu. Duk dabarar da ka shirya, sai dabarar ta wargaje. Ba ka gani ne malam? Yanzu idan mutum Allah ya rubuta ajalinsa, ko mota ce za ta buge shi ya mutu, shi kawai sai ga ya zo ya hau hanya, baya maganin motar. Wani na gefe ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, shi baya maganin motar. Ajali ya kira shi, sai ka ji op, shi kenan ya tafi. Saboda haka shi mutum musulmi kullum yana mai yadda ne da ƙaddaran Allah da hukuncin Allah. In Allah ya ƙaddara abu, shi kenan ka karɓa ka huta. In mutuwa ce, ita ma haka Allah ya rubuta, wani lokacinsa kenan ya tafi. In wata musiba ce, dama haka Allah ya ƙaddara. Allah ya ƙaddara abin da ya ga dama ya ƙaddara, kuma babu wanda ya sai hana. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmi. In Allah ya riga ya hukunta abu, ya ƙaddara abu, ci ga wannan hukunci alkauni alƙadari. Kun san hukunci aka su gida biyu: akwai alqada'u ash-shar'i addini, akwai kuma alqada'u wanda yake alkauni alƙadari. Kun gane? Akwai hukunci wanda ɗan adam na iya mayarwa, amma akwai hukuncin da ɗan adam baya iya mayarwa. Hukuncin ɗan adam baya iya mayarwa shine hukunci na ƙaddara da aka rubuta wani abu zai samu mutum, ko wani abu zai faru da mutum, ko da sauran makamantansa. Amma akwai hukunci da ake sabawa. Yanzu wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangijinka ya hukunta cewa me? Kar a bautawa wani abu, kar a bautawa kowa sai shi. Kaga akwai wanda suka saba da yawa. Kaga ana iya saba alqada ash-shar'i addini. Allah ya a cikin hukuncin da yayi ya hukunta cewa kar a yi zina. Mutum ne suke zina sun saba wa me? Sun saba wa hukuncin da Allah yake. Hukuncin ba wai alkauni alƙadari ba ne, amma alkauni alƙadari ne, ba wanda ya saba masa. Dole ne sai ya samu mutum, sai ya faru da mutum. To in ya same ka kuma, rungumi kaddara, sai ka huta, sai ka samu hutun zuciya. Ina fata muna fahimta. To wa'annan ba suna cewa inda ƴan uwanmu nan sun je maganar mu, da yanzu suna nan ba su mutu ba. To kun san Allah ya iya ba da amsa. Allah ya ce okay, abin da kuke faɗa kenan, ko dabarar ku kenan ta sa ba ku mutu ba yanzu, kuma rashin tafiyan ku gurin yaƙi ne ya sa ba ku mutu ba, kuma ƴan uwanku da suka tafi, saba shawarar ku da suka yi suka tafi gurin yaƙi shi ta suka mutu ba. To Allah ya ce to yanzu gashi, qul fadra'u an anfusikumul mauta. Allah ya ce to ku tunkuɗe wa kanku mutuwa. Ko ba haka ba ne? Ah, tunda ku kuna ƙoƙarin tunkuɗe wa wayancan mutuwa ne ko, shi yasa kuka ba su shawarar cewa kar su fita dan kar su mutu, kuna ƙoƙarin ba su kariyar mutuwa ko? To ku ku kare kanku. Fadra'u an anfusikumul mauta. To yanzu ku ku tunkuɗe wa kanku mutuwar, ko ku ci gaba da rayuwa kar ku mutu. In dai har ku kuna iya tunkuɗewa wani, to shikenan. Ai idan kura tana maganin zawo, sai ta yi kanta, sai ta yi kanta. Kuma ku tunkuɗe wa kanku mutuwa in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne. A cikin maganar kuke faɗa cewa ai da waɗannan sun ji maganar mu, da ba a kashe su ba, da suna nan a raye. To tunda ku kuna ƙoƙari ne ku za ku ba su wata hanya da za su rayu kar su mutu, har kuna cewa rashin bin wannan hanyar ne yasa suka mutu, to ku ma ku bi wa kanku wannan hanyar. Kuma kuna da rayuka kuma za ku mutu, to ku bi wa kanku wannan hanyar kuma kar ku mutu. Ku Tunkuɗe kanku mutuwa. To sun tunkuɗe kansu. Yanzu zuwa yanzu da muke maganar shekara nawa da suka mutu? Da wa'anda suka je din suka riga su mutu a sun mutu tuntuni, da wa'anda suka ce da shawararsu aka bi da ba a mutu ba, duka sun mutu. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ba haka Allah ya faɗa ba? Kuma qul lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-mauti aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Kuma kullu nafsin dha'iqatul maut, ko ba haka ba ne? Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ba haka Allah ya faɗa ba? Idza hatta idza jaa ahada humul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Tarji'unaha. Ta haka ba su iya ba, amma saboda munafurci da iya yi da tsiya sai suka koma suna ta faɗi-faɗi, ai inda kaza kaza ya faru, ai da sun ji. Kaga wannan daɗin da suke amfani da ita, shi yasa ba a son kai mutum musulmi abu ya same ka dinga cewa da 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 na sani da ban je ba, da na san abu kaza ya same ni da ban je ba, da na sani za a yi mun kaza. Yanzu ko abin da ya faru da addoktor, wasu na cewa ai da kaza kaza kaza, da kaza kaza kaza, da kaza kaza kaza. Ba kai ba faɗa wannan ba? Duka wannan sun jahilci ƙaddaran Ubangiji. Akana amrullahi qadaran maqdura, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kuma rufi'atil aqlam wa jaffat as-suhuf. Duk abin da Allah ya riga ya rubuta zai faru, kawai ya riga Allah ya rubuta shi, ba makawa sai ya faru. Allah kawo mana mafita na alkhairi. To Allah ya ce tunda haka ne sai ku tunkuɗe kanku mutuwa in kun kasance ku masu gaskiya ne. To kun san muna karanta ɗaiɗaikun kalmomi na aya kamar yadda malai yake kawo su. Te qalu li ikhwanihim, ay qalu lil muslimin al mujahidin, wa'anda suka faɗa wa musulmai masu jihadi, summu ikhwanuhum, summu ikhwanahum limuwafaqatihim fi dhahir, an ambace su da cewa su ƴan uwansu ne dan sun dace da su a zahiri. Wa qila ikhwanuhum fi nasabi, a wani fannin aka ce ƴan uwansu wajen nasaba, wajen ƴan uwa na jini, wato suka faɗa wa ƴan uwansu waɗanda suka haɗa jini da su. Na'am, kaga ai babu ɗan uwantaka tsakanin kafiri da musulmi, ɗan uwantaka asalin ɗan uwantaka da aka sani babu, sai dai a ce ɗan uwa ne na jini, amma ba ɗan uwa a aƙida ba, ba ɗan uwa a addini ba. To waɗannan sun faɗa wa ƴan uwansu a nasaba. Wasu malaman kuma suka ce a ƴan uwansu a addini, dan ai su ɗin da suke faɗa a lokacin a zahiri ana ganin su musulmai ne, a zahirinsu musulmai ne, amma a baɗinsu su me kafirai ne. A zahiri dai ana mu'amalantarsa, dama munafiki haka ne, ana mu'amalantarsa a zahiri ai shi musulmi ne, saboda ba a san baɗininsa ba, sai Allah ne ya sani. Yanzu mutum ya zo yana sallah, yana azumi, yana komai na abun nan a zahiri, kaga ba kai kace shi ba musulmi ba ne, amma Allah shi a baɗini ya san musulmi ne ko kafiri ne. To wanda suka faɗa wa ƴan uwansu, wasu malaman suka ce ƴan uwansu ne a nasaba ake nufi, wasu kuma suka ce ƴan uwansu ne a addini da ke san bayyana me su a cikin musulunci suke. Wasu malaman kuma suka ce an haɗa gaba ɗaya, inda za a haɗa gaba ɗaya zai zama yayi kamar Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Ƴan uwansu ne a nasaba kuma ƴan uwansu ne a addini, saboda su ma sun bayyana me addini suke yi a zahiri.
Kuma haka ƴan uwan ma suka ɗauke su a matsayin ƴan uwansu ne musulmi, alhali ba su sani ba cewa kafirai ne a ɓoye. Illa munafurci, illa munafiki na da yawa. Allah ka tsare mu sharrin munafurci. Allah ya ce wa qa'adu, alhali sun zauna anil jihad, daga zuwa jihadi, sun zauna a gidajensu ba su je jihadi ba. Suka dinga cewa law ata'una, ai wa'annan ƴan uwan namu da suka tafi jihadi ɗin nan, suka tafi yaƙin Uhud ɗin nan, da sun mana da'a fil qu'udi, wajen zama tare da mu, ba su fita ba, suka ji shawarar mu, to ma qutilu, da ba a kashe su ba, kama lam nuqtal, kamar yadda mu ba a kashe mu ba, kuma da ba mu fita ba ga mu ba, wanda zane abun babu abun da ya same mu, su kaga da suka fita ga abun da ya same su. To Allah ya ce qul, to ka faɗa, ka ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa li ha'ula'i, ka faɗa wa'annan munafukai masu wannan maganar, ka ce musu fadara'u an anfusikumul mauta, to ku tunkuɗe wa kanku mutuwa mana, ai idfa'uhu anha, ku tunkuɗe mutuwan ku wa kanku wa kawunanku, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne, fi annal qu'uda yunajji minhu, wajen cewa zama a gida a ƙi fita zuwa jihadi inda yakan tserarwa da yakan tserar daga mutuwa. In dai har ku masu gaskiya ne cikin wannan faɗin naku, to ku tunkuɗe wa kanku mutuwa, kuma har da mutuwa ta zo muku sai ku tunkuɗe ta, ku hana ta ta sauka gare ku. To ɗan kuma har ba za ku iya hana ta ba, ashe ƙaddaran Allah ba a isa a kauce masa ba. In dai har ba za ku iya ku hana kawunanku mutuwa ba, to ashe ba yadda za a yi a kauce wa ƙaddaran Allah. Kaga Allah san ba za su iya ba. Wannan ai an musu umarni ne na me? Na gajiyarwa, an san ba za su iya ba. An musu attahaddi ne, wato ai challenging ɗinsu ne, wanda wannan challenging ɗin da aka yi musu ba za su iya, wato ba za su iya aiwatar da wani abu game da abin da aka nema su yi, ba za su iya kare kansu mutuwa ba. To kamar da ba za su iya kare kansu mutuwan nan ba, haka nan duk wata ƙaddarar Allah da ya ƙaddara babu yadda za a yi su iya kauce mata, ko kuma su iya tunkuɗe wannan ƙaddarar, dole sai ƙaddarar ta faru kan kowa. Malam ya ce al-ma'ana al-ijmali lil aya, dunkulalliyar ma'ana na wannan aya. Yunkiru ta'ala alal munafiqina, Allah madaukakin sarki yana inkari wa munafikai, alladhina yu'ariduna al-qadara, wa anna suke wato yin fito na fito da kaddara, suke bijirewa kaddara, bi qaulihim, da faɗin su cewa liman kharaja ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhud, ga wanda ya fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a ranan yaƙin Uhud. Suka dinga cewa ai law sami'u mashuratana alaihim bil qu'udi wa adamil khuruji ma qutilu ma man qutila, cewa ai inda sun yi shawarar mu da muka ba su cewa su zauna kar su fita, da sun bi shawarar mu akan cewa su zauna, wa adamil khuruj, da rashin fita, ma qutilu ma man qutila, da ba a kashe su tare da wanda aka kashe ba, da suna nan tare da mu. Wa yaruddu alaihim, kuma Allah yana musu raddi, bi annahum in kanu yaqdiruna ala daf'il qatl amman kutila alaihi, amman kutiba alaihi. Allah yana musu raddi akan cewa in su innan sun kasance ya da suna da iko ala daf'il qatl amman kutiba alaihi, game da tunkuɗe mutuwa ga wanda aka rubuta masa mutuwar, in har suna da iko akan haka, to falyadfa'ul mauta an anfusihim, to su tunkuɗe wa kansu mutuwar mana. In kai har zaka iya tunkuɗe wa wani, to ai ya kai yafi dacewa ka tunkuɗe wa kanka. Sai ka fara ibda bi nafsika, Ka fara da kanka kafin waninka. Amma kuma ya zama na kai ba za ka iya tunkuɗe wa kanka ba, amma kuma ka ce za ka iya tunkuɗe wa wani. Ai shi ne Bahaushe ya ce wai wanda ya ce zai baka kyautar riga, ka dubi ta me? Ka dubi ta wuyarsa. Ka dubi ta wuyarsa. Yake cewa fahiya aula bitaf'i anha, ay rayukan ku so suka fi dacewa in ma za ku iya tunkuɗe musu mutuwa ɗin ku tunkuɗe musu. Fa idza lam yaqdiru ala daf'i anha, idan har ba su samu iko akan su tunkuɗe wa kawunan su mutuwa ba, to fa gairuhum min babi aula. Kaga wanda ba su ba kuwa shi yafi dacewa su gaza iya tunkuɗe masa, tunda ba su iya tunkuɗe wa kansu ba. Me na sama ya ci balle bai wa na ƙasa? Kaga babu, su ba su iya wa kansu ba balle su wa wani. To abin da ya fi musu sauƙi kawai shine su miƙa wuya ga kaddaran Allah. Amma ina, ka san abin rabo ne daga Allah. Idan Allah bai ba mutum wannan rabon ba, duk yadda aka yi haka za a ƙyale shi. Amma duk wanda Allah ya azarta shi da imani da kaddaran Ubangiji ya huta, zai samu sauƙi a rayuwarsa, zai samu hutun zuciya, zai samu walwala, kuma zai samu yardan Allah. Wanda kuma duk ya kasa ɗaukan ƙaddarar da Allah ya ƙaddara masa, to zuciyarsa za ta wahala, kuma gangan jikinsa zai wahala, kuma zai sami matsala tsakaninsa da Ubangijinsa. Malam ya ce munasabatul ayati lil babi, munasabar ayan da babin da muke ciki. Anna qawla law, lalle cewa da sa'ilin da wani abu na ƙaddaran Ubangiji ya samu mutum. Anna qawla law, lalle cewa da fil umuril muqaddarati, a cikin al'amuran da aka riga aka kaddara wa mutum, min simatil munafiqina, yana daga cikin alamomin munafikai. Saboda haka ne idan kaga wani abu ya samu mutum na kaddara, ya fi yana cewa da na sani da kaza kaza ne da, to yana daga cikin alaman munafikai. Da na sani ma da ban kunna wutan ba, da na sani ma da kaza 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 ne, da na sani da ban shiga motar ba, da na sani ma da ban yi sarin kayan ba, da na sani ma da ban aurarwa ne ba, da na sani ma da ban yi kaza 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 ba. Bayan Allah ya riga ya kaddara abu, ka zo kana da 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 da, wanda da inna babu abin da zai kara maka. Ma yustafadu min al-aya, abin da za a fa'idanta da shi daga ayar. Fa'ida ta farko, at-tahdhir min qawli law, tsoratarwa game da cewa da in abu ya same ka, ai da kaza ne, babu wani da Allah bai riga ya rubuta abin haka ba. Saboda haka dai me zaka ce da? Kana bata kanka lokaci ne. Karɓa kaddaran Allah sai ka huta. Ba ga yadda abin da ya faru da annabawan Allah ba. Nabi annabi Ayyuba alaihi salam, jarabawa da Allah ya masa, mai tarin dukiya ne, dukiya ta ƙare, iyalai suka mutu, ya rasa lafiya, amma duk da haka ya yi haƙuri, ya rungumi ƙaddaran Allah. Har Allah da ya zo ma Allah ce inna wajadnahu Sabira. Kaji ba? Inna wajadnahu Sabira. Allah ce mun same shi mai haƙuri ne shi. Ni'mal abdu innahu awwab. Ba da wannan irin wannan bawa, lalle shi inna mai koma awwab, mai yawan komawa ne zuwa ga Allah. Saboda haka yayin da wannan abun ya same shi, sai ya koma zuwa ga Allah, sai ya rungumi kaddara, sai ya yarda da ita. Daga baya Allah ya canza masa ko bai canza masa ba? Allah ya canza masa. In an jarrabe ka da wani abu wanda baka ji daɗi ba, to ka yi haƙuri, insha Allahu alheri zai biyo maka bayansa. In kuma ka kasa yin haƙurin, sai ka wahala a banza, kuma Allah ba zai canza maka da wanda ya fi wancan ɗin alheri ba, kuma ka samu matsala da Allah, ka kai uku babu.
Amma in ka yi hakurin kuma sai ka samu hutun zuciya, ka samu hutun jiki, sa'annan kuma ka sami yardan Allah, sa'annan kuma Allah ya canza maka da abin da ya fi shi alheri. Ko bai canza maka da abin da ya fi shi alheri a nan duniya ba, to gobe kiyama za ka tarar da shi a gurin Allah. Saboda haka fa'ida ta farko, at-tahdhir min qawli law, tsoratarwa game da cewa da ala wajhil mu'aradati lil qadari, bisa ga fuskar wato bijirewa ga kaddaran da Allah ya kaddara wa mutum, wa ta'assuf, da kuma gwada bakin ciki alal masa'ib, akan wasu musibin da suka samu mutum. Wayyo Allah na, da na sani, da na san abun nan zai faru da kaza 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 ne, wallahi da na san kaza kaza da ban yi kaza kaza ba, ai da na san haka abun zai kasance da ban bashi je guri kaza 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 ba. Duk wannan bai dace da mutum musulmi muwahhidi ba. In abu ya faru kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allahumma ij'alna minhum. Saboda haka ka yarda da kaddaran Allah, duk abin da ya shafe ka kamar da shi zuwa ga Allah. Rashin imani da kaddara yana wa mutum illa ba na kaɗan ba. Shi yasa in ban manta ba, Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, labari ya ishe masa cewa wasu mutane suna ce ba ma kaddara. Sai ya ce a gaya musu cewa ya barranta, sun barranta daga gare shi, kuma shi ma ya barranta daga gare su. Kuma har rantsewa yake da Allah cewa wanda bai, wato yake cewa babu kaddara, wanda bai yi imani da kaddara ba, inda zai ciyar da tarin zinari yawansa ya kai kamar dutsen Uhudu, Allah ba zai karɓa masa ba. Imam al-Bukhari ya fito da shi a namba na 8, namba na 8 a sahihin littafinsa. Saboda haka zama mai yadda da kaddara, kar ka dinga da akan wani abun da ya same ka wanda Allah ya rubuta maka. Kai ka koya wa kanka kuma ka koya wa iyalanka. Fa'ida ta biyu, anna muqtadal iman, lalle abin da imani ke hukuntawa shine al-istislamu lil qada'i wal qadar, mika wuya ga hukuncin Allah alkauni alqadari, wato ka mika wuya ga hukuncin Allah, abin ne kaddara maka ka yadda ka sallama. Wa anna adam al-istislam lahu min sifatil munafiqin, kuma lalle rashin miƙa wuya da karɓan kaddarar da Allah ya kaddara wa mutum yana daga cikin sifofin munafikai. Kaga aka saka dinga faɗa baya, law ata'una ma qutilu, ba ka suka faɗa ba. Fa'ida ta uku ta ƙarshe shine mashru'iyyatu mujadalatil munafiqina, shar'ancin ja'in ja da munafikai, wa ghairihim, da wa'ansunsu, min ahlil batil, daga cikin wato ma'abuta ƙarya, dan bid'a ne, yan ƙaƙe cikin addini, li ibtali shubahihim, dan ɓata shubuhohinsu, wa dahdhi abatilihim, da kuma murƙushe ƙarairayensu da ɓata su. Kaga shi duk wanda ya ce ba za a yi ja'in ja da wani saboda ya faɗi ba daidai ba, to wannan mutumin mai son zuciya ne. Dole ne a yi ja'in ja ɗan bid'a, dole ne a yi ja'in ja da ɗan son zuciya, dole ne a yi ja'in ja da ɗan bin son ra'ayi. Mutum ya zo ya ce akwai wani shehi mai kaza, ka fito ka ce ƙarya ne. In mutum ya ce akwai wani gausi mai kaza, ka fito ka ce ƙarya ne. In akwai wani ya ce akwai wani wanda zai yi ceto ranar gobe kiyama ba da izinin Allah ba, har ma ya sa wasu aljihu ya kai su aljanna, ka ce ƙarya ne. Ka ce musu Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Amma yanzu idan ka mai da raddi akan masu shirka, masu bid'a, sai a ce wai kai dan neman faɗa ne, wai kai dan neman rikici ne, ko ba haka bane?
Yanzu nan Allah ba martani yake mai da wa'annan ba? Kaga wannan raddi ne ga masu cewa ba raddi. Kun ji? Raddi ne ga masu cewa ba raddi. Ai Alqur'ani gaba ɗaya ma raddi ne a cikin sa. Me ya raddi? Shine ka faɗi abu wanda ba haka yake ba, a maida maka martani a ce a abin kaza yake, ko kuma ka ce abu kaza ne a ce maka a ba haka yake ba. Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sai Allah ta subhana, suka ce Allah ya rikida, sai Allah ya ƙaryata su. Kaga Allah ya maida musu raddi, ya ce tsarki ya tabbatar ma Allah, bai rikida ba, bai da ɗa, bai da mata ma balle ɗa. Kaga Allah ya maida musu raddi. Amma yanzu mai da raddi shine ake ce masa tada hankali, shine ake ce masa me? Tada hankali. Kafirai suka ce Allah da, Allah uba, Allah ruhu mai sarki. Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Ko ba haka ba ne? Kaga wannan raddi ne gare su. Sa'annan Yahudawa suka ce yadullahi maglula. Allah ya ce me? Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha'u. Kaga raddi Allah yayi. To saboda haka duk wani mai wata bid'a da ya kawo wata bid'a, dole ne a masa raddi akan bid'arsa. Dole wani wanda ya kawo wani abu na ƙarya, dole a masa raddi akan ƙaryarsa. Dole duk wani wanda ya kawo wani abu na ƙarya wanda babu shi a cikin addini na sa ra'ayinsa, dole ne a masa raddi, kuma a yi ja'in ja da shi. Don me? Don a daƙile shubuharsa. Amma idan aka yi shiru, sai shubuhar ta shiga cikin mutane. Domin sau da yawa irin waɗannan da shubuha suke me? Suke halaka mutane. A yanzu baka gani da aka cewa in ka zo roƙon Allah ka roke shi kai tsaye, sai yan bidiya suka ce a'a, ba za a roki Allah kai tsaye ba. Eh, ai sai dai a roki wani daban. Idan aka roke shi sai zama shine wasu ɗanka zuwa ga Allah. Sai suka ba da wani misali na shubha don su yi implicating ɗin tunanin jahilai. Sai suka ce a ai yanzu kaman sarki ne, ko kaman gwamna ne, ko kaman shugaban kasa ne. Idan kana son zuwa gurin shugaban kasa, ai ba da ka je kawai zaka shiga fadar gwamnati ba, sai ka bi ta me? Ta protocol. Ko ba ka ba ne? Ai sai ka bi ta protocol, sai ka bi ta protocol kafin ka je gurin waye? Kafin ka je gurin gwamna. Eh, to kaga idan aka bar wannan shubuhar, sai wasu su ɗauka su ce eh, haka ne kuma fa, kuma haka ne fa. Yanzu kaga ai ba za ka je kawai ka je ka ga gwamna ba, sai ka bi ta hannun kaza da hannun kaza da hannun kaza da hannun kaza, kuma haka ne fa. Kaga sai wannan shubuhar sai ta yi amfani a cikin jahilan mutane, kuma za ta halaka mutane da yawa. Don su yan bidiya aksarin addinin su shubuha ne. To kaga dole ka musu raddi, ka ce kai, ƙarya kuke yi. Shi gwamna ai ɗan adam ne, kuma za a iya cutar da shi. To Allah kuma za a iya cutar da shi? Abin da ya sa gwamna zai ce sai an bi ta protocol, an bi ta waye, ta waye, ta waye, saboda kai a tantance ka ne, saboda gwamna bai san ka ba, bai san ka ba, ko bai san da me ka zo ba, kuma yana jin tsoron kar ka cutar da shi. To Allah kuma fa, tun kafin ka zo, waye ma ya kago halittanka? Shi ne ma ya halicce ka, shi ya halicci zuciyar taka da take tuna sharrin. Duk wani abin da za ka yi nashi ne, kuma ya san abin, kuma ba za ka iya cutar da shi ba, ko za ka iya? To me ya haɗa wannan misalin? Misalin Allah, kana buga misalin Allah da gwamna. Wala tadribu lillahi amsal, kar ku dinga bugawa Allah irin waɗannan misalan. Saboda haka Allah shi ba za ka iya cutar da shi ba, kuma kafin ka zo ya san kai waye ne, don ko shine mahaliccinka, ya san ko meye a zuciyarka, ya san ko me kake buƙata, ya san ko me kake so. Amma gwamna kaga bai sani ba. Dan haka ne ma shi yasa yake son a bibi hanyoyi ta tuhumar ka, daga ina ka fito, Waye sunanka? Kai waye? Me ya kawo ka? An dinga ma tambayoyi kenan. Saboda me? Saboda gwamna ko shugaban kasa ko wani mai mulki bai san ka ba. To amma shi Allah haka ne, shi Allah ya san komai kafin ka zo, ya sani, ya san kuma abin da ka zo da shi, ya san kuma abin da yake buƙata, kuma yana da abin da zai biya maka bukatarka. Kowace irin buƙata ce da shi. Gwamna kuma ba kowace buƙata zai biya maka ba, shugaban kasa ba kowace buƙata zai biya maka ba, wani mai wani mulki ba kowace irin buƙata zai iya biya maka ba, wani mai wata wadata ba kowace irin buƙata zai iya biya maka ba. Amma Allah kuma shi wadatacce ne wanda zai biya wa kowa bukatarsa ba tare da ya ji komai ba. To haka yanzu in aka ce to kar a yi raddi a bas akan wannan, sai su batar da mutane, a ja baki a yi shiru, su faɗi abin da suke so. To wannan ba zai yiwu ba. Raddi kan dole muna bakinsa, kuma za mu ci gaba da yinsa. Don sadda aka kawo aka ambato wani waliyin ƙarya, sai mu ƙaryata, mu ce ƙarya ne, kuma mu kawo hujjoji. Dan mu da dalili muke aiki, ba da san rai ba, ba da shati faɗi ba. Mu haka aka gina mu. In mun faɗi abu sai mu kawo dalili, sai mu kawo hujja, sai mu kawo madogara. To haka wannan yana nuna cewa a yi ja'in ja da ma'abuta ɓarna, ma'abuta ƙarya, waɗanda suka kawo abu wadda babu haka don a ɓata waɗannan shubuhohin nasu. Amma kai da kace a yi shiru, me hujjarka? Hujjarka son zuciya, hujjanka bin ra'ayinka. Saboda haka sai ka tafi da ra'ayinka, ba ma tare da ra'ayinka, kuma ba za mu bi ra'ayinka ba. Kuma duk wanda ya kawo ƙarya, komai girmansa, sai mun ce ƙarya ce. Wanda kuma ya bidi'a, komai girmansa, sai mun ce bidi'a ce. Wanda ya kawo ta shubuha ta ɓata addini, komai girmansa, sai mun ce shubuha ce, ƙarya ce. Kuma mu saba wa shari'a ba, akan daidai muke. Wanda ma ya ce kar a yi raddin, to shine wanda ya saba wa shari'a.
إن الذين كفروا من بني إسرائيل.
Kaga lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu. Sai Allah ya ce labi sama kanu yaf'alun. Saboda haka in ka ga barna, dakatar da ita. Kuma in ka ga mutum mai shuka barna, ya ja in ja da shi. Kar ka bar shi ya ɓata mutane, kar ka bar shi ya cusa bid'arsa a cikin mutane, kar ka bar shi ya cusa shirkarsa a cikin mutane, kar ka bar shi ya shuka barnansa a cikin mutane. Ka yi ja in ja da shi, ka yi kaca-kaca da shubuhohin da ya kawo, dan kar shubuhohin su yi tasiri game da wasu da ba su da ilimin addini. Shi yasa muke wa Allah godiya. Ba karkace ina ta yabon malaminmu, aka ce yabon gwani ya zama dole. Ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya ƙoƙari wajen tabbatar da tauhidi da sunna, ba wai a state ɗin nan ba kawai, a ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda babu wani ƙaramin mushrikin da zai fito ya faɗi wani abu face sai an masa rudud akan shirkansa, an fasa shirkan, ayi daga-daga da ita, an mai da ita gari, an sheƙe ta a cikin ruwa, kuma mutane suna ganewa. In ba dan Allah ya kawo ire-iren waɗannan malam da kuma ire-irensa da yawa, yan uwa Ahlus sunna suke daga daga da bid'a ba, da duk duniyar nan an shigar da bid'o'i ciki. To saboda haka ka zo wai kana cewa wai raddi, har zaka dina cewa ai ya kamata a rubuta raddi, raddin nan kar a yi raddi, in aka abin nan kawai a fita hanyar su, wannan ƙarya ce. Dole ne wanda ya kawo abin da zai ɓata mutane a gaya wa mutane ɓarna ne ya kawo musu. Wanda zai shirkantar da mutane a ce musu zai shirkantar da su. Wanda zai bidi'antar da su a ce musu zai bidi'antar da su don su san shi. To don me za a ɓoye shi? Kai da kace kana yi raddi, wato kana goyon bayar a yaɗa ɓarna kenan a ban ƙasa, a yi bidi'a, a yi shirka, a yi kafirci, kar a yi magana. To Allah ya taimake mu. Kusan ina ganin lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abin da muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ba ganganci ba ne, Gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu kenan. Muna fatan in akwai wasu kurakurai a ciki, Allah ta'ala ya mana muwafakan gyara su a wani lokaci na gaba. Allah ta'ala ya mana gafara, Allah kuma ya kawo mana mafita daga dukkan wani yanayi. Sannan ina ƙara jaddadawa akan ci gaba da addu'o'in nan wa wannan malami namu. Allah ta'ala ya sa ya ci wannan jarabawa, Allah ya sa mu ci wannan jarabawa, Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan lamari. Allah mai iko ne akan dukkan komai, babu abin da ke gagararsa kuma babu abin da ya fi ƙarfinsa. Mun kai kuka zuwa gare shi kuma muna ci gaba da kaiwa, ba mu kaɗai ba, mutane a gurare daban-daban suna kai kuka zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya sanya mana mafita mai kyau, Allah kuma ya ba mu ƙarshe na gari. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.